A kai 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 dashi. Kai. Allah sauke maka.
Sa'idinawa.
Eh, kai dama.
Ba yanda za a yi mutum ya keɓe zai sirri sai a riƙa yawace yawace ana duba shi.
An yi. La ilaha illa. Kada kuma kake sa bakin ka. An sanar kowa an ga wata, duk kowa bakin shi da azumi.
Kai da akan batun magana ganin wata ne ka zo kake sa kake nema in kware, ka sa ni in kware ina tari, ƙarshe a zo a ce za a killace ni.
Munafiki. Kware mana. Eh.
Tunda ba so kuke ganin nake yawace yawace ba, kuma dama ina son ganin ka. Kaga makwataka nan tamu ni da kai fa gaskiya akwai matsala. Kwata ka jono kwata a jikin katangar gidana tana neman fa ta kada mun katanga fa.
Ka gama.
Alhaji Madugu, ya kamata fa a san haƙƙin makwataka.
To ka gama. Ba wannan magana nake maka ba. Magana nake maka an ga wata, kowa ya tashi da azumi a bakinsa. Wannan wata sai dai kwana 30 cap. Kowa ya sani dole ma a ce kan gan shi duk duniya. Amma kai ka zo ka ɗauko baka hula ka sa akan ka zo bayan gida ka ci kwanon ci kada dudulan ruwa a bakinka. Kai tur kai was Allah kuma sauke kan ƙara ganin ka ɗauki ruwa ka sha wallahi kan ƙara.
Amma ku da kuke yawan zuwa birnin nan ku kuka ce an ce a riƙa yawan wanke hannu.
Eh,
Saboda haka in na wanke hannu ni gidana ba daɓe ba ne ba, tsotsewa ƙasa za ta yi. Amma kwatan nan za ta zama da katanga ka kiyayen wallahi Alhaji Madugu.
ina dai gaya maka magana an ga wata ni a nan nake. Eh, duk mai ƙaunanka ya ƙaunaci gidan da zaka koma a lahira ya tanada maka mai kyau.
Ni kuma ina gaya maka.
Wannan ba kai ko ina ba.
Au, shi yasa kake so ka karya min katanga gidana ta nan duniya?
Shi yasa baka ramewa.
A nan duniya ma ana nema a zuba min da katanga? Yaushe har za a ce ana mun shirin wani gidan lahira?
Idan kana sa baki idan ba kwala maka wannan duk abin da za a yi sai na kwala maka wannan wallahi duk abin da za mu yi. An yi wa musulunci aiki.
Wai kai wai
Eh eh eh, ni ne.
Madugu, wai me kake nufi da ni ne?
Gandai kawai.
Ni ba gande ba ne ba.
Kai gandai ne baban gandaye duk inda daga gandai sai na ɗaga shi.
Kai kuma ba baban gande ba ne kai. Kai dan azarbabi ne.
Eh, yan bakin ciki.
A mu ɗan ta nuna ne. Ka fi shekara 40 baka gan shi ba. Amma ku kun fi kowa cewar da an ce an ga wata ku ce ku za ku ɗauka.
Eh eh, haka aka ce.
Mu sai mun gan shi tar.
A ce an ga wata ƙato da kai, ƙato kirkeme da kai. Ka zo da ci kwata.
Mu sai mun gani. Wallahi sai mun gan shi tar. Yawwa, wannan yayi.
Ina sa ka haka? Ko gama karyawa ba kai ba, kana son fita.
Wannan makocin na wallahi sai na yi maganin shi. Ƙara in je in toshe kwatar. Maimakon ruwan ya zo ya riƙa nema ya ɓata mana katanga, to koma menene ya samu gidan shi ya samu.
Kai haƙuri. Ni ma wannan kwatan wallahi tallahi ta ishe ni. Amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba, saboda na daɗe ina gaya masa, na fa daɗe ina gaya mai. Raina ya raina ni ne.
Kai haƙuri. Ai abin da zaka duba.
Irin wa'annan masu kuɗin da yake gani mu ne maganin su.
Kai haƙuri mai gida.
A nan fa kina ganin irin abin da ya aiko min. Ni zai aiko irin wannan abin?
Haka ne, amma kai haƙuri dan Allah.
Ya haƙuri, ina zuwa, bari ki ga abin da za.
Abin da nake da ke yanzu ba na zo in zauna ban da na shigo wurin nan. A je a kinkimo dawan nan. Ku juya a kai musu tun da wuri a riba maƙota. Saboda maƙoci na kusa kar a wuce shafa raba masa. Don kin san wani sai sun yi surbe. Wanda kuma suka san sirrin da ba sai an yi surbe ba. Su bar shi su samu shan ruwa yau.
Yanzu dan Allah dan Annabi Alhaji ka rasa abin da zaka ba maƙota sai dawa, saboda Allah da watan azumin nan guda.
Ita ya duk ki ga mu wanda ya kamar ni a nan gurin.
Gaskiya Alhaji bai kamata ba. Ta yaya za ka ce a ɗibi dawa a rarrabawa maƙwabta a cikin watan azumin nan? Da mu muke cin dawa cikin watan azumin nan, ya za ka ci? Gaskiya bai kamata ba.
Ko ku je ku yi, in kun samu wanda ya fi ni kusa ya yi.
Amma ba ta muka kai ba.
Wallahi sai ɓoye da wallahi ku matsa mun sai ɓoye da in hana su kad.
Alhaji, dan Allah dan Annabi kai koyi da yarinyar nan Sa'a, maƙociyar nan tamu.
In ce babu.
Wallahi duk unguwan nan gaba ɗaya shinkafa, taliya, man kuli-kuli, manja, magi, wallahi duk haka ta rinka bi tana rabawa mutanen unguwan nan. Amma kai sai ka buge ka ce za ka ba da dawa da gero.
In na hana kuma magana kuna yi mun magana. Da me kuke hana da ita? Sa'a ta ce? Tun muna yan haka haka muke ganin ta. Yadda take na haka take.
To kai me yasa to ba za ka bi sahunta ba?
Tun ina yaro haka na ganta.
Kaga Alhaji.
Kai wani magana.
Zuciya zuciya ce. Kai dai zuciyarka ce, kai dai ka ba da abin da ranka yake so, ita kuma zuciyarta ta daɗaɗa wa mutum abin da yake so.
Ba zuciya To ni ki daina haɗa da ita. Na gaya maki ki daina haɗa da ita. Ta fi ƙarfin kowa.
Yawwa, ƙara toshe ta. San ruwan ya daina towa nan. A Hajjaju.
Sannu da aiki.
Barka da fitowa Hajiya.
Barka ka dai.
Lafiya alhamdulillah.
Ina gajiya.
Hajiya na ga sako.
Ya ƙoƙari la ba komai.
Wallahi ina cewa zan je in yi godiya.
Allah ba komai. Me kake yi haka ga yaran kwata da rana tsaki?
Ai Hajiya wannan makocin na Madugu yana da matsala. Ruwan gidan shi idan aka koro ne ma yake zo mu da katanga. To ƙara in toshe yanda ruwan zai riƙa komawa gidan shi. Can ya ƙarata. Koma.
A'a haba a wata na Ramadan, watan neman alfarma bai kamata ba kar a yi.
Hajiya a ce ayi haƙuri in banda dai ku in kun yi magana.
A yi haƙuri.
Bai kamata amma Hajiya a yi haƙuri kuwa.
A yi haƙuri. A yi haƙuri da Allah. Bai dace ba gashi.
Hajiya. Allah Hajiya.
Allah riƙe.
Ikon Allah. To ai Hajiya wannan wahala yau ta gobe.
Ba komai ba komai.
Allah ya saka da alheri. Na gode fa Hajiya. A dawo lafiya.
Yauwa da Allah ka samu lokaci ka je ofis.
In Allah yadda. A'a na gode. Allah da ke lafiya Hajiya. Haba. Irin wannan makota in kana tare da su me zai sa ka shiga kaka na kai? To haka ai shine abun buƙata.
Mai gida me ya faru?
Ai duk garin nan wallahi ba wanda ya isa ya hana na abin na fita aikata. Duba ki gani.
Mai gida kenan.
Dan Allah dan Annabi duba ki gani. Ta ce in yi haƙuri kafin in je in same ta a ofis ɗinsu. Riƙe nan. Ha?
To na gode mai gida, Allah ya saka mata da alƙawari.
Kina ta cewa in yi haƙuri yanzu da na haƙuran wa za a samu wannan ɗin?
Gaskiya haka ne.
Ai mu shi yasa ba abin da za mu ce da Allah sai dai mai godiya. Mu kuma yi fatan Allah ya sa ta daɗe a kai.
Haka ne.
Tunda to inda kake zuwa ka ɗan gurgura.
Gaskiya mai gida.
Yanzu me amfanin irin wannan maƙotan nawa? Me amfanin shi? Alai Madugu da maƙotaka da Alhaji Madugu ai ƙara wallahi ƙara maƙotaka da kare.
A'a.
Wallahi to ai ko ba komai in dare yayi kaje na haushi.
Ka ɗauka da tsauri. Da masoyinka da maƙiyinka wata ran zai iya dawo masoyinka. Zama da maƙoci in sai haƙuri. Kai haƙuri. Yanzu ma haka Alhaji Madugun ya aiko maka da saƙo yana ɗaki. Da yara suka shigo suka kawo.
Sako kuma?
Eh, saƙo na yanzu yana ɗaki.
Shi Alhaji Madugu?
Eh.
To bari in zo ga ko me. Ya nemi zaman lafiya kenan.
Na ce to ka baka wannan kai za ka yi amfani da shi.
Da Allah, da Allah Alai Madugu.
Ina?
Da Allah saurara.
To.
Saurara mu. Ni ba irin wannan zancen ne ka ni ba.
To.
Sako da dai ka aika na dawa gata. Wannan tsiyar ni ba a gidana ba. Domin kai baka cin dawa ba za ka mai da ni doki ka ce ga dawa in ci ba. Ko?
Sha. Wai ke yi kamar ni? Kaga abin wanda ke yi kamar ni.
Ban gane a A ba wanda yake yi kamar naka sai dai wanda ya fi naka.
Nake jawo ku a jikina.
Kaf wannan wajen namu babu wanda zai ɗauko dawa ko gero ya ce gashi. Sai kai.
Sai dan tuna da kai.
Yawwa. Ga ta nan kana gani ranka.
Oh, La ilaha illallah.
Allah ji kanta ba ta mutu ba. Shinkafa gida gida ta riƙa aika mana. Ga sutura kafin nan sallah ta zo za ka ga ta aiko mana. Kai ba za ka koyi abin da take ba.
Kai Kai munafiki.
Ka shiga cikin gida me? A a Alai Madugu.
Ina gaya maka abin da Ai, eh, to.
A gyara zancenka. Gyara zancenka baba. Gyara zancenka baba.
Yau eh na
Eh ba dai munafiki ba, gyara zancenka baba.
Dawa sai ka gaya mai wanda za a baka. Ƙarya kake. Kuma wannan makan da kai ta faɗa ɗaya muke. Ku kuke hauka. Ni ne babban yaron ta dace.
Duk kayan da ka gani na kirki a jikina ita take bayarwa.
Ba gaskiya mana. Gaskiya mana aka raba ni da ita. Munafukan banza munafukan.
Wai zai maka da ita?
Wallahi dukan ku munafukai ne. Duk munafukai ne kun je kun ta kun tare.
Alai Madugu.
In akwai wanda ya san ni kaman wallahi billahi ni ne babban yaron ta.
Alai Madugu.
Kuka yi munafunci daidai da kuka
Baki ne ba na san yaron ta ne kai.
Eh.
Amma ka sani ba fa kai kaɗai ne yaron ta ba. Kuma kai ka san abin da kai.
A kun sha kai na, kun sha kai na. Ko mun kurciya.
Ka san abin da kai kuka rabu da ita.
Abin da ne wala ba abin da kurciya kuka yi munafukai.
A ka sani. Wallahi ka sani.
Kurciya kuka yi mu.
Ka gyara.
Har shinkafa ta baku.
A ta ba mu shinkafa kuma wake ma yanzu ina towa aka ce gashi nan ta aika shi.
In Allah da ba za ta baka ba. In Allah da ni za ta ba.
Yawwa kuma in Me?
Waken ba.
Sai dai a baka baki wallahi. Wallahi sai dai a baka baki.
Allah wajen bakin wake kuwa. Allah wajen bakin wake wallahi. A ce ban ci farin wake ba sai bakin wake. Me aka yi aka bakin wake? Munafukan baza munafukan wofi. Ni ma ni da shi ba rufin asiri ba ne. Ba ita ce take ba mu ba.
Ni ta jefa da ni baya, ni ba kowa ba ne, ni a ni waye. Tana ta tsinto sabbin kadangarun bari.
Dama sai da nace muku mu yi sammako tun jiya, nace muku mu yi sammako mu fito. Shine tsakanin Allah ku duba sai da rana tana kallon idan mu wai za mu fito yanzu.
To ni dai ku riga da kun san cewa ina da miji. Yanzu ma fa ni ko gaya mishi ba ban yi na fito.
Ah, to sannu da wata matar aure da wata matar kulle, ni yanzu babu ruwana da ita.
Da ke take?
In zan fita ni da asuba ma zan dinga fita yanzu.
Ya fi sauƙi, ni ma sammako zan rinka yi kawai, shine magana.
Wata kana shi ma wallahi Allah taimaka ma wasu barna ce.
Eh. Subhanallah.
Wallahi malam. Ai
Subhanallah, haba Alhaji Madugu. Yanzu kai taimakon ne ba ga amfaninsa ba?
ina amfanin sa? Me amfanin sa? An daina gaba ɗaya. Mutumin da na kawo wani abu na taimako na bashi, amma ya tsuge ya same ni yin da ya shiga ba ne yake fita ba, ya damun da kana kaza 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 kaza. Eh, kuma daga baya wani maganan banza. Ka san shekaru 7 ba mu magana.
To ina zuwa, Alhaji Madugu, da can kana taimaka masa ne ko kuwa?
Dan me zan taimaka mashi? Ka ce shekaru 7 ba mu magana ma da kana ce ta bayana in taimaka masa. Ko kai da ni na yi.
Yanzu na ji bayaninka, ka ga rashin taimakon nan duk shi ya ja wannan rigimar ba kwata ba ce. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka riƙa ci gaba da taimaka masa ka ga yadda al'amura za su canja. Kana taimaka masa, wallahi komai sai ya canja.
To ai shine na bashi dawa.
A'a, yanzu saboda Allah saboda Annabi da watan azumi ka ɗau dawa ka ba mutum maƙocinka, kuma bayan kai ba da dawa na kake amfani ba. Shi Allah subhanahu wata'ala ya fi so ka kyauta da abin da ka fi so. Kana cin dawa a shinkafa ba da shinkafa, makaroni kake ci ba da makaroni, acca kake so ba da acca, iburo kake ci ba da iburo.
To
Amma ba kai ka ci shinkafa ka ba wa maƙocinka dawa ba. Idan ka ba da abin da kake so shine abin da Allah yake so kenan. Sai yi maka sakayya mai kyau gwagwaba.
eh, ga gashi nan irin abin duk mutane mu sun ba da abun nan.
Yawwa.
Bibi malami da sa boil da sa wannan kaya mai ai shi kenan ma.
To do Allah do Annabi.
Kai ko me kake a nan gurin a tsaye? Ana tafiya sallah. Yanzu kai an yi ba za ka kintsa rayuwarka ba. Ka zo ka ware kanka waje ɗaya. Ba don mutane su zarge ka ba.
Haba baba. Don gudun fa bana son zargi shi yasa fa na waro kaina na kawo kaina cikin mutane saboda a dinga gani na. Haba baba.
To ai wannan ɓuyan da kake shi ke jawo a zarge ka ɗin. Kai baka san ana zai ba ne?
Kaddi an ga wata baba.
Tashin hankali. Kai ka fa ganin rana ko? Eh? To abin da ke so da kai yanzu, mu je ka wuce, ka shiga gida ka gyara jikinka, ka zo ka fito ka tafi masallaci. Kuma daga nan ka riƙe bakinka, kar ka sake sa wani bakinka, cire wani maka yar. Ko baka ji ba ne?
Minti kaɗan baba.
Kada mu je da minti kaɗan zaka yi mu je sauka mu je. Sauka mana. Sauka. A can can dai kar ka bar kai kai kai. Mu je mu je mu je mu je. Mu je mana. Allah sauƙi, mu je.